Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na 6. Haka suka tattare duk wani abin amfanin su. Gwaggo ta ce Sokoto za su je su nemi ‘yan uwansu, akwai kanwar babarta da babarta da ke aure Sokoto, amma a saninta a Masina suke. Da jin kowa da dajin kowa ya fito yana ta kukan rabuwa da su. Han sai ta riƙe Joda suna ta kuka kamar waɗanda saƙon mutuwa ya riska. Har suka kai bakin kasuwa, Joda ta ce, "Gwaggo, ina zuwa." Ta falbala da gudunta, Gwaggo na kiranta, "Ina, ina zaki?" Amma ina, har ta ɓace musu, dole suka tsaya suna jiranta. Joda kuwa raminta da take sa kuɗin da Mahmud ke bata, ta je ta buɗe ta gansu kuwa suna nan. Ta yi hamdala ta ɗauko, har za ta duba na farkon ta ce, "Kai, na ma san Hansai za ta iya buɗewa." Dunkule su ta yi a zanenta ta koma gun su Baffa ɗin. Gwaggo ta ce, "Mi kika tusa a zanin naki ne ka haka?" Ta ce, "Gwaggo, kuɗin da yaya Mahmud ke bani ne duk ya sha fura, ni kuma sai in saka su a rami." Gwaggo ta ce, "Mu gani." Ko da aka ƙirga 3,000 cif, duk 'yan 500 500 ne. Gwaggo ta ce, "Hamdan kasiran, waɗannan sun ishe mu ragowar mu ko sun ishe mu rayuwar mu, ko jirgi muke so za mu samu." Kaji Gwaggo. Ɗan acaɓa biyu suka tara, ɗaya da kayan su tare da Baffa, ɗaya kuma Gwaggo da Joda. Har suka kai Wajaki ƙauyen Sokoto, nan suka dinga tambayar gidan marigayi Alfa Nuhu. Da ƙyar suka sami wanda ya san shi, ya ce musu ai ya daɗe da rasuwa, sai dai yayan shi su ma kuma uku daga cikinsu su ƴaƴan shi, sai kuma su ma uku daga cikinsu suka rasu, saura biyu. Mujittafa sai Muktar sai Mujittafa yana cikin garin Sokoto, Muktar na Masina shi da iyalinsa. Mutumin ya yi musu jagora suka shiga motar Sokoto 300, 450 aka kai su, wato 150 50. A bakin tasha aka ajiye su, suka tambayi gidan Mujittafa ɗin, aka nuna musu kusa da masallacin Shehu inda makarantar almajiran Fulani. Gwaggo cike da murnar ta shiga gidan, kasancewar gidan da tasha titi ne kaɗai ya raba su. Rike take da hannun Joda, Baffa na jaye da kayan su. To, masu sauraro, na san za ku so ku san wace ce Joda kuma menene asalin su. Amma da haka masu sauraro sai ku biyo ni don mu ji yadda aka za a kayan asalin Joda. Alfa Nuhu shine kakan Gwaggo wanda ya haifi mahaifinta wato Muktar. Mujtafa, Ayuba, Suwaiba sai Kasim. Ayuba da Kasim da Suwaiba duk sun rasu. Dukkan su 'ya'yan Halimatu Sa'adiya ne, wato matar Alfa Nuhu. Sa'adiya asalinta 'yar Sudan ce, wato Arab. A gurin karatu Alfa ya haɗu da ita. A nan ya auro ta ya zo da ita ƙasar Masina ta kusa ga ƙasar Saudiya. Alfa Nuhu ne na usuli tun ɗan ƙasar Saudiya ne Alfa Nuhu na usuli tun kaka da kakanni, kuma makaho ne, sai dai akwai ɗimbin ilimin addini a gare sa. Haka ma 'ya'yansa sun sami karatu sosai. Alfa ya rasu ya bar 'ya'yansa biyar tare da matar shi Maimunatu, ita ce mahaifiyar Gwaggo wadda ta kasance 'yar fari ga Malam Muktar. Sai ƙanwata Saratu, su kaɗai ne ga Malam Muktar. Gwaggo ta taso cikin gata da soyayya, sutura babu wadda bata ɗaurawa. Ganin haka ne yasa A'i da 'ya'yanta uku kishi, wato Luba, Hadiza da kuma Abdulhadi. Ganin uwayensu maza sun duro ma Gwaggo, sun ɗaure ma Gwaggo son duniya, suna son ta, su ne mata son duniya, hakan yasa A'i bibiyar bokaye tana karɓar magani, tana yi wa uwar Gwaggo da ita ɗin. Tun tana yi yana karyewa har Allah ya ba ta sa'a. Wata rana Gwaggo ta fito ne daga makarantar allo, tana shigowa gidan A'i ta ce mata ta shiga bayi ta shiga bayi ta ɗauko mata buta. Tana tafiya A'i na jan ta da fira har ta manta da addu'a. Daga nan aljannin da aka tura suka fige ta sai dajin Wajaki. Suka yada ita, sannan suka mantar da ita gida. A gida kuwa an yi neman An yi neman ta har an gaji, babu haukar da uwayenta ba su yi ba, daga ƙarshe suka haƙura. Dalilin da ya sa mahaifinta komawa ƙasar su kenan, wato Masina. Ai kuwa bokanta ya tabbatar mata cewa Gwaggo ba za ta dawo ba sai har jikinta ko jikin ɗanta ya gamu da na da ya gamu da na dai daga ya gamu da ɗaya daga cikin danginsu, sannan za ta dawo a hayyacinta. Gwaggo kuwa a bakin kogin Kada aka yada ita. A nan ne Baffa ya ganta, ya ɗauko ta saman jakinsa ya kai ta gidansu. Mahaifinsa Barau shine ya ci gaba da kula da ita har ta ji sauƙi, daga nan ta zama 'yar gida. Zuwa wani ɗan lokaci Barau ya ɗauke ta, ya aure ta, ya haɗa ta aure da ɗansa wato Baffa. Shekarar su kusan 5 sannan Gwaggo ta haifi ɗanta wato Sani. Bai fi wata 3 ba ya rasu. Ta sake haihuwar wani, shi ma aka sa masa Sani. Watansa 7 ya rasu. Sai da ta yi 'ya'ya kusan 5 suna rasuwa, mata da maza, dukkaninsu ba da shekara suke mutuwa. Joda ce ta shidda, ita ce kuma auta, dalilin da yasa ake son ta kenan. Wannan kenan. Gwaggo ta yi sallama ta shiga gidan. Wani dattijo ta gani riƙe da alƙalami da allo yana rubutu. A hankali abubuwa suka fara tariyo mata. Da sauri ta ce, "Malam." Kansa ya ɗago yana kallon ta, "Muryar wa nake ji kamar innata?" Ta ce, "Ni ce, malam." Malam ya ce, "Dama kina raye?" Zama ta yi ta dinga ba su labarin rayuwarta har zuwa yanzu. Malam ya kalli Baffa ya ce, "An gode ɗan uwa, Allah ya saka muku da alkhairi, amin." Ta ce, "Malam, ina baba, ina baba da innata?" Malam ya ce, "Suna Masina, tun bayan rashin ki da muka yi ya kasa zama ƙasar nan." Ta ce, "Saratu fa?" Sai da ya jim sannan ya ce, "Allah ya yi mata cikawa, yanzu shekara 10 kenan." Hawaye suka dinga zuba a fuskarta. Malam ya ce, "Haƙuri zaki, yanzu ina zaki? Masina zaki je koko nan zaki zauna? Domin ni ma kwanan nan nake shirin komawa can, na gaji da nan ɗin, kuɗi na kawai nake so su cika." Gwaggo ta ce, "Nawa ake zuwa? Ai muna da kuɗi." Malam ya ce, 10,000 ne duk mutum ɗaya. Baffa hai Bahause ba ta iya son kuɗi ba, me za ta yi da 10,000? Ha nake yi ko Makka za su kai ni? Malam ya ce, "Nan fa ba irin dajin ku bane ba." Ahmad ya yi duk wani bincikensa da zai yi, an tabbatar masa da cewa babu komai a cikin gidan, amma kuma sai da ya samu ganin gwamna da minista ya yi korafi akan gidansu. Haka ya dinga shige da fice sai da ya ga an biya su yadda ya kamata, sannan hankalinsa ya kwanta. Ya kira kwamishina ya shaida masa, ya yi murna ƙwarai, ya ce, "Ahmad, ƙwazonka da jajircewa na burge ni." Mahmud labari ya zo masa amma bai san wanda ya gyara al'amarin ba. Ya dai ji daɗi sosai, ya ce, "Insha Allah zan je next week in kai musu ziyara kamar yadda na yi wa ƙanwata alkawari wato Joda." Malam ya kira Gwaggo ya gaya mata cewa tafiyar su jibi ne, dama ba ga dama ba daidai ba gaba dai da za su ba Abdul Hadi da matar shi a nan. Gwaggo ba dan ranta ya so ba ta zauna, suka wuce aka ba ta ɗakin Hasiya ta zauna a ciki. Haka suke zaman gida a wahalce, domin kuwa Hadi ba shi da imani ko kaɗan, sai da ta gwammace zaman daji da gida. Amma ko ba komai ka ji daɗin ganin danginta. Joda ta zama bora a gidan. Duk Juma'a sai ta fita da tallar ruwa bakin masallaci. Da yake nan ba kowa ke son fura ba, akwai ta ko ina. Ahmad ya tabbatar da gaskiya ya kauda rashin ya tabbatar da gaskiya ya kauda rashin ta amana, ma'ana ya tsaya tsayin daka aka gina ma kowane mutum gida daidai da nasa tsarinsa, daidai da na talaka. Gidan Baffa ne kadai ba a gina ba saboda ba a samu ganinsa ba, an dai killace gidan. Nan cikin ƙauyen Sokoto wa Makko, kuɗin gidan da komai suna hannun Shamsuddini wanda suke cewa Dini, wato PA na minista. Ahmad ya gama komai, ya je ya samu kwamishina ɗin ya masa bayanin yadda komai ya kasance. Kwamishina ya ta saka wa Ahmad albarka. Yana fita ce a ransa, "Allah ya nuna mini ranar da zan aura wa Ahmad ‘yata Sarina." Murmushi yayi, "Allah ya nuna min wannan ranar, amin. Zan yi alfahari da shi cikin zuri'ata idan har ya kasance surukina." Ahmad ya dawo daga barak ɗinsu, ya shigo hannunsa riƙe da hularsa yana takon girma. Ƙarar rawar gidan ya danna mai nuna ana buƙatar ganin kowa da kowa. Cikin minti 5 kowa ya hallara, har da Abdallah da masu aikin gidan, Hajiya da 'yar gol ɗin 'yar tata Aminatu.
Ahmad ya ce, "Kun san cewa tara ku a nan guri ɗaya ga baki ɗaya yana nufin akwai important issue da za ku ji. So ba wani abu bane ba, Dad zai dawo gobe at 4 to 6 p.m. Ana buƙatar gyara gyara a gidan nan da kuma girki." Ya kalli Husaina, wadda ita ce shugaban masu aikin abinci, ya ce, "Zan baki list ɗin abin da ake buƙata ki dafa." Hajiya ta ce, "Amma ai." Ahmad ya ɗaga mata hannu. "Amma me? Ban nemi kowa ya mani magana ba, ko na ba da oda ne?" Eh, ya mai da kallonsa ga mai gyaran gidan ya ce, "Tsohuwa, baki buƙatar gyara ko bayani. You know how to make this house special and cute, very and cute, beautiful. You are here, you are hear me?" Tsohuwa ta ce, "Yes, sir." Ahmad ya ce, "Good. Sai kawai mai gadi, sai kai mai gadi, ka fi kowa rawar kan tsiya. Idan baka yi hankali ba, kana kusa ga rasa aikinka. All driver, ka tabbatar, Ali direba, ka tabbatar an wanke duk motocin gidan nan da suke a gidan nan. Remain you." Hafsat ya nuna ta. "Ki biyo ni ki karɓi keys ɗin ɗakin Dad, ki tabbatar kin gyara shi, na san zaki iya. Abdallah, ka kiyaye kanka daga shaye-shaye nan. Ka san abin da ya kai baba Egypt na tsawon wata 6. Duk matsalar ku ne, matsalar ku ce, kai da uwarka da wannan fantamotin." Ya nuna Amina, ta haifar masa da hawan jini. "So all of you be careful. Idan aka yi something bad or rubbish har na gani with my eyes, with my eyes, wallahi ran kowa a gidan nan sai ya ɓaci." Har ya juya zai wuce, Hajiya ta ce, "Ina da magana." Tsayawa ya yi ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ba yanzu ba, ban da enough time ɗin da zan karɓi ƙorafinku. That is all." Ya yi shigewarsa. "To me kuke jira? Muna fukan banza, kun wani tsaya mani kuna kallo na." Ta daka musu tsawa. Tuni kowa ya sani inda za shi. Hafsat ta ƙunshi dariyarta ta biyayenta da gudu. Ɗakinsa ta bisa ya bata keys ɗin, ya ƙara jaddada mata cewa tana shiga ta rufe ƙofa domin baya buƙatar kowane ɗan iska ya shiga ɗakin. A take za su sace wani abu tunda dukkan su sun zama gwaska. Hafsa ta kyalkyale da dariya, "Haba yaya, ya dai sata?" Ya ce, "Oto, ƙarya ne musu ko sharri?" Hafsa ta ce, "A'a, ban ce ba." Ya ce, "Da Allah ki je ki aikin ki, ko sai kin gama mini iya yin tsiya." Har za ta wuce ya ce, "Look." Ta jiyo, "Idan aka yi sallar la'asar ki zo na baki list ɗin girki da za mu buƙata." Don to kawai ta ce masa, ta fita. A falo ta same su Hajjan sai zagin Ahmad suke. Hafsa ta ce, "Dubi wai iskancin mutum, da gidan ubansa a hana shi shiga ɗakinsa." Hajiya ta ce, "In ban da iskanci ma, wai Hajiya zai dawo, amma Alhaji wai zai dawo, amma sai a bakin ɗansa zan ji. Sannan kuma shi zai tsara mana yadda komai ya kasance. Bani da ikon shiga ɗakin mijina sai in yana ciki. Ba ni zan tsara girkin da nake so ba, wai sai shashashen ɗansa." Hafsa ta yi kamar bata ji ta ba, ta yi hanyar ɗakin ta. Amina ta ce, "Ke zo na." Hafsa ta yi mata banza. Abdallah ya ce, "Ke dan uwarki, ba magana ake miki ba?" Sai da ta jiyo sannan ta ce, "Ai ba ke ne sunana ba. Duk wanda ba zai kira ni da sunana ba, sunan da ubana ya raɗa min bai ba, ai sai ya bari." Abdallah ya taso da ƙarfi ya zare belt zai zane ta. Hajiya ta ce, "A'a dan mama, kada ka taɓa ta, yayanta yana gida fa." Da ki bar shi mana ya taɓa ta, wallahi in nuna masa bambancin kashi da masa." Gabaki ɗayansu suka juya suna kallon Ahmad. Ya ce, "Wato dama dukanta ake a gidan nan idan bana nan. Ke kuma?" Ya nuna Hafsa. "Shegiya wawuyar banza, ni uwata ba haka take ba. Ba wanda zai taka ta da taka ta bata rama ba. Ban san ko zuciyar wa kika gado ba. Dad ɗina ba haka yake ba. Zuciyata ce ta ɗauko." Daga ƙofa suka ji wannan sautin. Ahmad ya ce, "Wow, Abba, kai ne?" "Ni ne Ahmadu Muhammadul Mahi." A Hafsa ta aza dariya. "Kai Abba, duk wannan sunansa ne?" Ya ce, "Sosai kuwa, ke ma in kina so in jero miki naki?" Da sauri ta ce, "Yes, ina so." Ya fara, "Hafsat Manga, Hafsi, Hafsi, Hafsa." Hafsa ta taba ta ɓata fuska, "Wallahi Abba, bana son manga ɗin nan." Ahmad ya ce, "Ke da Allah ki yi mana shiru, ko gaisawa ba mu yi ba kin Hausa da shegen surutun ki." Abba ya ce, "Ka barta mana, ai ta fi waɗanda suka yi halin ko in kula da ni." Ahmad ya daka musu tsawa, "Ku shashashan ina ne da za ku ga abban ku ku tsaya kuna kallon sa?" Amina ta ce, "Ina yini, Abba?" A fusace ce, "Da ban yini ba za ki gani, shaƙiya kawai." Ya gallawa uwarsa, ya gallawa uwar tasa harara.
Abdallah yar suna ce, "Abba, barka da zuwa." Ya amsa ba yabo ba fallasa. Hajiya ta taɓa bakinta ta ce, "Yaya, yaya, barka da wuni." Abba ya ce, "Barka dai." To ma sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu ni lafiya.